الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
نعم، جميل، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litinin. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka saba, masallacin da ke da sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a nan cikin garin Ɗan Bushiya da ke Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka faro, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan abin da muke yi, kuma Allah ya sa ya zamto sanadiyan tsiranmu ne na duniya da lahira. A wannan shine darasinmu na tara a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma daga farkon watan zuwa yau. Sannan kuma mun karkare aya ta 216 a jiya, ba mu shiga da 17 ba kamar yadda kuka sani, sai muka yi bako wanda ya kawo mana ziyara. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi ya kuma sa ya isa gida cikin iyalansa lafiya. Da haka za mu tashi aya ce ta 117. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fi. Yana daga cikin gaskiyan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zo a rinka tambayansa dangane da wasu abubuwa sannan ya ba da amsa a gare su, musamman abubuwan da babu yanda za a yi mutum ya iya ba da amsansu idan ba wahayi ake masa ba. Akwai abubuwan da ma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da amsansu, kuma masu tambayan sun san in dai annabi ne da gaske ba zai tsoma baki ya ce ya san amsan wannan tambaya ba. Kamar tambayansu wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayanka a ina rai yake a jikin dan adam. Wannan babu wanda yake da amsansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su qulir ruh min amri rabbi, al'amarin inda rai take a gangan jikin kowane mutum ko kowane abu mai rai, wannan al'amari ne na Ubangiji, ba wanda yake tarayya da Allah a cikinsu. To a nan suna tambayan shi cewa sai Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anir ruh an shahril harami qitalin fihi, suna tambayan ka game da wata mai alfarma yin yaƙi a cikinsa. Ƙul, ka ba su amsa da cewa qitalun fihi kabir, yaƙi a cikinsa babban laifi ne. Wasaddun an sabilillahi, sai dai kuma amma hana mutane bin tafarkin Allah, wa kufrun bihi, da kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, wal masjidil haram, da hana mutane shiga masallaci mai alfarma na Maka, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da mutanensa daga cikinsa, akbaru indallahi, su ne su mafi girman laifi a wajen Allah. Sannan sai Allah ta'ala ce wal fitnatu akbaru min al qatl, kuma laifi wato fitina ya fi kisa girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai Allah ta'ala ce wala yazaluna, kuma su kafirai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙanku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun sa kun bar addininku, in istata'u, matukan sun sami ikon haka. Allah ta'ala ce wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya bar addininsa ya yi ridda alhalin yana musulmi ya koma kafiri, fayamut, kuma aka wayi gari ya mutu, wa huwa kafirun, yana kafirci bai dawo ya sake dawo musulunci ba, fa ulaika habitat a'maluhum, to waɗannan ayyukansu ya lalace fi duniya, a nan gidan duniya, wal akhirah, kuma da gidan lahira. Ma'ana duk ibadan da suka yi Allah ya lalata ibadan. Sannan ran alkiyama kuma ba za su tarda ladan ibadan da suka yi ba. Sannan Allah ya ce wa ula'ika ashabun nar, kuma waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikinta. Wannan shine fashin ko fassaran abinda ayan ta kunsa. Wannan aya a jeren giyan ayoyin da suka zo suna magana dangane da shari'ar musulunci a cikin suratul Baqara ita ce aya ta 12. Sannan kuma tana magana ne dangane da yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma domin kawar da wasu matsaloli wanda suka tare ma da'awar musulunci gaba. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayan da ta gushe ya ce wa qatil, menene farkonta?
يسألونك
Yas'alunaka 'anil sha'a, ba shi ba, ayan da muka gama a jiya.
كتب عليكم
Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Ayan da muka gama jiya kun ji cewa Allah ya tilasta ma muminai su yi yaƙi alhalin me Ransu baya son yaƙin. To da Allah ya ce an wajabta muku yin yaƙi, ba a ce a lokaci kaza ba, ba a ce ban da wuri kaza ba. To akwai kuma watanni masu alfarma guda huɗu waɗanda suke a cikin musulunci. Shine wannan ayat ta zo don teto gaciya ta cire waɗannan asalin wato watanni guda huɗu wanda ake yaƙi a cikinsu. Musulunci ya haramta ma dukkan musulmai su fara yin yaƙi a ɗaya daga cikin waɗannan watanni guda huɗu. An kuma halasta ma musulmi su kare kansu ko da a cikin watanni hudun ne, inda ya zamana an afko musu don a ɗauki rayukansu, a lalata musu rayuka, ko kuma a cikin watanni hudun an hana su yin addininsu da Allah ya ce su yi, to wannan ba su da laifi a ciki. Shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan aya don ya nuna bayanin cewa suna tambayanka game da yaƙi a cikin watannin nan guda huɗu. Tunda ka ji ayan ta ce suna tambayanka, ya nuna akwai abin da ya faru, ya nuna akwai dalilin da yasa suke tambaya. Abin da ya faru shine akwai babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Jundab bin Abdullahi da Abdullahi ibn Abbas da Siddi. Waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin wata tawaga ta yaƙi, sariya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika. Ana cewa ghazwa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin yaƙin da shi aka fita, amma idan shi ya naɗa wasu ya ce su je wata bataliya ta je ta hari kaza ko ta kare abu kaza, to wannan ana ce da ita sariya. Ita ce yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ciki, amma shi ya naɗa tawagan yaƙin akan cewa ta fita. To waɗannan sahabbai da muka faɗa suna cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa su su fita a bisa wasu mazaje guda 12 da ya naɗa a cikin almuhajirin. Mutane ne guda 12, dukkaninsu almuhajirin ne, ma'ana mutanen Makka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su kafin yaƙin Badar da wata 2, bai wuce wata 2 ba za a yi yaƙin Badar. Ya tura su, da ya tura su kuma sai ya ɗaura Abdullahi bin Jahash ya zamto shine kwamanda a cikin wannan tawaga ɗin. Abinda kuwa Annabi sallallahu alaihi ya aika su shine ya gaya musu akwai wata ayari, wata tawaga ta Qurayshawa suna nan a cikin dabino a tsakanin Makka da Ta'if. Kaga wannan in ba wahayi ba, ba inda za a iya sani. Kuma ya nuna cewa idan aka bar su za su zo su yi ma musulmi barna, barnan da Allah kaɗai ya san iyakanta, don sun saba yi, ba yau suka saba ba. To domin kariya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wannan tawaga kamar yadda muka faɗa akan cewa su je cikin duhun dabinai tsakanin Makka da Ta'if su tare wannan tawaga din. Kuma a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su a ƙarshen watan Jumadal Akhira ne. A jeren giyan watanni da muke da su bayan Jumada al'ula, Jumada al'akhira, sai wanne? Sai Rajab, shine watan bakwai. Mun yi daura a nan masallacin a kansa ko? Shine watan Rajab. To watan Rajab kuma yana cikin ashhurul hurum, kamar yadda mun yi daura kusan awa 2 ko makamancin wannan a nan masallacin a kansa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika su sun tafi ne a ƙarshen watan Jumadal Akhira. Kaga kenan gab da shiga watan Rajab. Da suka tafi da za su je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wata rubutacciyar wasiƙa ya miƙa ma shugaban tawagan nasu. Shine muka cewa ne sunan shi Abdullahi bin Jahash. Shine tawaga, shine kwamanda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takarda ya bashi, ya ce da shi kar ka dakata, kar ka tsaya a ko'ina har sai ka yi tafiyan kwana 2. Ka tafi, kar ka yada zango har sai ka yi tafiya wanda yake na kwana 2. Ma'ana abin da zai tsai da ku kar ya wuce abin da ya saba tsai da matafiyi, kila buƙata ta abinci ko kila sallah ko makamantansu. Amma ya da zango da suna a huta, kada ku yi wannan har sai kun yi kwana 2 kuna tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka kai kwana 2 kana tafiya, to ka samu wuri ka sauka. In ka sauka, faftah alkitab, ka buɗe wannan saƙo rubutu da na baka a tare da kai, ka karanta shi ala ashabika, akan sahabbanka waɗannan mutane 12 da na naɗa ku, ka karanta musu su ji wannan saƙo nawa abin da ke ciki. Ko yanzu gwamnati tana da irin wannan tsarin, ba ma soja ba da za a tura shi aiki na yaƙi da ke da amana Da jina ne da dukiyoyin ƙasa. Hatta babban ofis in za a baka, akan sai ka shiga ofishin gwamnati daga sama za a baka takardar da a ciki za ka san me ake so ka zartas a wannan kujerar. Wani lokaci ka ga yayi dumu-dumu ya kace-kace da addininka, kaga mutum ya shiga jarabawa, ko dai ya taka addini ya samu son ran shi, shine wani zaka ga yi nisan da baya jin kira, ya ga dukiya kuma yana tsoron shi ma a gabayan shi, ya manta kuma Allah zai masa hisabi. Wani kuma zaka ga jarumi ne shi, sai ya tsaya inda Allah yake so. Irin waɗannan muke roƙon Allah ya sa su zamto su ne shugabanninmu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna mene lil muttaqina imama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka je ka karanta ma sahabbanka abin da ke cikin wannan wasiƙa, thumma mdi lima amartuk, sannan ka zartas da abin da zaka ga na umurce ka a cikin takaddan. In ka karanta to kar ka ja da baya har sai ka cika abin da na ce ka yi. Sannan su waɗannan mutane da kake tare da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka matsa ma kowa a cikinsu. Idan ka karanta wani abu ne da in ka faɗa musu suka ji, ta yiwu wani zai iya ja da baya kila, wani kuma zai iya zama tare da kai. To wanda ya ce ba za shi ba ko ba zai yi ba, kai dai ka zartar da abin da na saka, amma su mabiyan kada ka matsa musu akan abin da na umurce ka a cikin takardar. Haka na Abdullahi ibn Jahash, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya tafi bai saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har sai da ya tafiyan kwanaki 2, sannan sai buɗe wannan littafi, ya buɗe wannan takarda, wannan sako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Yana buɗewa sai ya ga abin da ke ciki shine Bismillahir rahmanir rahim. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe wasiƙun da yake aika ma mutane, da bismillah yake buɗewa. Yace da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Amma ba'du, in ji Annab sallallahu alaihi wasallam, magana ta girmama. Shi yasa malamai suka ce asalin sunna shine in ka zo magana karka ce wa ba'du, sai dai ka ce amma ba'du. Wannan ita ce ta hau cas bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki ya ce da shi bayan haka, fasil ala barakatillahi bima ma'ak. Allahu akbar. Ka tafiya kai Abdullahi dan Jahash a bisa albarkan Allah na abin da ke tare da kai na wannan sako, kar kai rauni, aljanna ce ko nasara za ta cin maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tafi har sai ka sauka a wani wurin da akwai dabinai a wurin. Idan ka sauka to ka datsa hanya na wannan tawaga da za ta biyo na Qurayshawa ta bi ta wurin. Sai ya ce ina tsammani idan kai haka za ka zo mana da alkhairi, la'allaka ta'tina minha bi khairin, lallai muna fatan za ka zo da dukiya wanda musulmai za su amfana da shi, wanda su tuni suka yi nisa wurin zaluntanmu akan namu dukiyoyin dama. Faƙala Abdullahi ɗan Jahash yana buɗe wannan takarda ya karanta, aka ji ya ce sam'an wa ta'atan, kai da fata, jini da hanta, mun ji mun gani sai abin da ya ture mabuzu na ɗiyaman nan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji imani haka kawai sabon shi suka ji ya ce sam'an mun ji, wa ta'atan kuma wallahi za mu bi, ko ana ruwan bama bamai ba za mu tsaya ba. Abin da yake nufi kenan. To yana jin wannan, sun maƙala li ashabihi, ka ji shugaba na gari malam. Su nawa ne? Ha? Su 12. Yanzu saura mutum nawa? 11. Shi dai ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya yarda. Kuma a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai dai ka yi, amma kakka wajabta ma sauran mutane dole sai sun yi. Tunda kai shugaba ne dole akwai sacrifice a leadership. Inda zaka zama shugaba to dole ka fi kowa shan wahala, ka fi kowa haƙuri, ka zamto kai ne wanda ka fi kowa juriya a wurin bin ka'idan da aka ɗaura a kai. Wannan shine shugabanci na gaske. To sai ya ce masahabbansa waɗanda suke tare, man kana yuridu shahadata falyantalik, duk wanda ke son aljanna da matan hurun ain ya shi shahada, falyantalik, ya zo mu tafi, ina wa ina ku zo mu je. Yanda kuka na ce na yadda ni zan yi, to duk cikin ku akwai wanda yake so yau ya kwana aljanna to ya biyo ni. Wa man kana yukrihuha falyarji', wanda yake mata maza ne mu ɗaura masa ɗan kwali ya koma cikin mata. Yace wanda ya zonto A cikinku yana ƙin shahada, to manzo Allah ya ce ya koma ba komai, ya je ce ci gaba da azumi da qiyamul laili, shi imaninsa kenan. Amma mu kam sai mun turbutsa hancin kafirci da azzalumai. Kaga wannan shine imani. To da ya faɗi wannan, thumma madha, sai kawai ya kama hanya, ya tsikar dokinsa kawai ya gaba. Shi ya sauke saƙon shi. Wanda ya juya, annabi ya ce da makar a matsa mishi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya bi shi fa yayi da'a. Da ya tafi, ai wa ma'ahu ashabuhu, yana waigwa sai ga kowa ya zaburi dokin shi, ba magana a koma malam. Sahabi daban ne. Sahabi ina ga Sa'ad bin Abi Waqas shine suka yi tafiya mai nisan gaske a daji, za su tafi jihadi. Kawai sai suka tadda ruwa ya sha makance tsakaninsu da hanya. Ruwa ne wanda ba zai hayu ba, sannan batun su koma ba ɗan saƙon da za su aika, batun su koma ba zai yiwu ba. Misali kilomita 1000 za su yi, sun yi kilomita 900 da wani abu, to ina batun komawa gida? Ga ruwa kuma babu hanyar da za a iya wucewa. Sai juyo ce jama'a kowa ja da baya. Aka ja da baya, ce ruwan nan fa halittar Allah ne, kuma mu Allah ya aike mu. Tunda annabi ya aike mu, dan me ruwa zai tsorata mu? Ya ce ni dai na yi imani zan taka ruwan nan in hau. Don haka duk wanda ke jin ya yarda da shi ma abin da ne imani da shi ya yi, zan hau ruwan nan ya bi ni. Kawai ya juya ya tashi dokin shi malam. Wallahi haka ya taka ruwa a guje, su ma suka bi shi kawai suka taka ruwa. Ana tsallakawa ya juyo ce akwai wanda ya halaka cikinmu, ma'ana akwai wanda ya shakka ruwa ta ci shi. Suka ce ina, ai ba kowa. Sai wani sahabi ya ce ni dai matsala ɗaya, kofin shan ruwa na ya fada. Wani ya ce ba fada ya ba, gashi nan ni na ara, Allah bai ci amananka ba. Liyazdada alladhina amanu imana. Ai malam kana da Allah baka da matsala, baka da matsala. Suna tsallaka ba kuma wani sabon wai da ya jiyo fa yana mamaki, ruwa fa muka hau. Ha ba sahabi yake gaya ma, ya riga ya imani da abu, baya shakka. Mu babban abin da ke kashe mu raunin imanin, raunin imanin. A ce ma nasla sai ce, sai ka ce kuma ya yiwu ko? To ai kaga tun ana kai kayi baya ba zani, ka faɗi jarabawa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Jahash ya tafi ya je ko wallahi sai da ya tara wannan runduna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi, ya datse su. Kuma da ya ji an ce yaƙe su bai wata wata ba, kawai ya faɗa musu. A nan take ya aika da Amr bin al-Hadrami zuwa lahira, ɗaya daga cikin manyan su fitinannu masu addaban musulunci da musulmi. Dama su sahabbai idan yaƙi ya haɗa mutum da su, to sukan duba wa ya fi cutar da musulmi ko ya fi cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan lahira ce bako. Shi yasa sa Abi Dharr al-Ghifari shi idan ya samu wani azzalimi na gidi, idan zai kashe shi bai kashe shi haka nan. In ya daga takobi ya tsorata shi da hasken takobi, sai ce in ka je lahira ka ce dan gidan Gifarawa ya kawo ka, sai datsa mutum biyu. Ka gaya musu dan ka gaya ma Allah ni na aiko ka, mala'iku su karasa aikinsu. Wannan shine Abi Dharr al-Ghifari. To kuma duk wannan ƙarfin fa ba su zalunci, ba sa zalunci. Sahabi in ka gan shi da rana ma yanda ka san bai da lafiya, haka Anas bin Malik ya kwatanta su, saboda tsaban natsuwa da kwanciyar hankali da tausayi da jin kansu da suke da shi ga al'umma. A cikin dare ne zaka ji suna Qur'ani kamar zakuna a gidajensu. To amma in kana so ka ga tashin hankalin sahabi, to ka taba addinin Allah. Shi kam ya gummace tafi lahira da ce addini baya doron ƙasa. Mu ma Allah ka ba mu irin wannan imani ya Allah. To shine da ya zo ya kashe wannan Amr bin al-Hadrami, sannan ya kama mutane biyu daga cikin waɗannan tawaga ɗin. Mutane biyun da ya kama akwai Al-Hakam bin Kaisan, akwai Uthman bin Abdullahi. Da ya zo da suka gama sai suka fara tunanin, to wai wannan yaƙin da kashe waɗannan da suka yi a yaushe ne? Kun sa ƙarshen Jumadal Akhira suka tafi. Suka rinka tambaya an ga wata ko ba a gani ba. Amin Rajab huwa an min Jumadal Akhira, shin a Rajab ne ko a Jumadal Akhira wannan ya faru? Shikenan mushrikai ko na jin labari sai suka fara cewa a hab, ai sai suka fara zagin musulunci da musulunci da musulmi. Suna cewa ai gayi nan an kashe mene musulmi, an kashe mana mutane, sun ce babu yaƙi a watan Rajab, kuma mu sun kashe mana mutane a cikin watan Rajab.
Kuma da suka tashi magana sai suna cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake kisa a cikin watannin da aka haramta yaƙi a cikinsu. Ka san shi kafiri haka yake, bai da adalci. Kuma su sun faɗa sun ce a ƙarshen mene Jumadal Akhira suka tafi. To batun ganin wata kuma ba lallai ne kowa ya ga wata ba. Suka ce ai dama yayi haka ne, wai manzo Allah sallallahu alaihi wannan ne dan ya wanke alkawarin da aka yi, ya saba abin da aka yi yaƙi a watan Rajab. Musulmai da suka ji wannan, alhalin sun kasance su a fahimtar su sun yaƙi ne a ƙarshen watan Jumadal Akhira. Da wannan ne sai sa mutane ke ganin cewa a'a, ai a watan Rajab ne aka yi wannan yaƙin. Jin wannan sai suka rinka tambayan junansu su sahabbai a karan kansu, wai abin da kafiran nan ke faɗi haka ne? Saboda ba sa so su yi zalunci, ko kuwa ƙarya ne irin na kafiri da kafirai? Wannan tambaya da suke yi sai suka zo suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna wannan tambaya kai tsaye sai wannan aya ta sauka. Kun ji dalilin saukanta. Allah ta'ala ce yas'alunaka 'anil shahril haram qitalin fi. Suna tambayan ka dangane da wata mai alfarma, watanni masu wata mai alfarma, menene hukuncin yaƙi a cikinsa? Gashi in har haka ne to mu gashi mun yi hakan. Ƙul, sai Allah ta'ala ce qitalun fihi kabir, yin kisa ko yaƙi a ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma wanda za mu yi su a gaba, wannan laifi ne in ji Allah ta'ala, babban zunubi ne. Kun fahimci wannan ko? Allah ya tabbatar da cewa in dai a watan Rajab kuka yaƙe su, a ƙaddara ma a watan Rajab ɗin ne kuka yaƙe su, to abin da kuka yi laifi ne. Wanda ya nuna ai sahabi ba annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne ko? To bari mu ji, shin da suka yi kuskure, dan kuskure ne ba da gangan ba, dan da gangan ne ko tambaya ba za su yi ba, sai dai su ce an yi din. Amma zuwan da suka yi yas'alunaka, suna tambayan ka, ya nuna suna so su ji idan akwai kafara na laifin da suka yi, su nemi kafarar laifinsu. Saboda haka sahabbai suke a koda yaushe, ba ma a yaƙi kaɗai ba. Amma lokacin da aka yi hijira radiyallahu anhu aka zo Madina, ana gini, ana gina masallaci, wani abu ya dan faru tsakaninsa da Bilal bin Abi Rabah, in sahal khabar. Yake ce ma Bilal dan bakar mace. Da Bilal bin Rabah ya ji wannan sai ransa bai masa daɗi ba. Ko mu ne ba za mu ji daɗi ba, musamman mu 'yan Afirka. Shine sai ya je faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da wane ya ce da ni. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi ya faɗa, ya ce za ku dawo da jahiliya tun ina raye a cikinku? To faɗin wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ammar ya ce wallahi sai ji ina ma da ranan ya musulunta, saboda ya zamto musulunta shi ya goge mai laifin da ya yi. Sai zo ya samu Bilal bin Rabah ya ce da shi, ya Bilal, ina roƙonka don girman Allah, zan kwanta in sa kaina a ƙasa, don Allah ka ɗauki kafanka ka taka fuska na ko na ji sanyi a raina, tunda Annabi ya faɗi maganan nan na shiga tashin hankali. Ka ji sahabi Bilal sai ba shi amsan da daga jin amsan za ka yi murna da Allah ya yi mu jikokin Bilal. Kun ji me ya ce masa? Ce masa ya yi, baya halasta gare ni in ɗaura kafana akan fuskan da take wa Allah sujada. Bilal ya ce ba zai yiwu ba, kai dan uwana ne. Kawai sai tashi ya rungume, suka rungume juna. Kaga Bilal ya sai mana mutunci, ko ba haka ba ne? Allah ya ƙara masa yarda. To wannan lokacin da ayan ta sauka, Allah ya ce qul qitalun fihi kabir, ko ka yaƙi a cikinsa zunubi ne. Lokacin da ayan ta sauka sai Abdullah ibn Jahash, wanda shine mene ta kwamanda na wancan sojoji 12 da aka aika, da yana jin wannan kawai sai ya aika ma musulmai waɗanda mushrikan nan suke musguna musu cewa ai sun yaƙi a watan Rajab, ai suna addaban musulmai, sun warware alkawari. Sai ya ce to idan har ya ce ku gaya ma musulman da suke garin Makka, duk kafirin da ya zage su ya ce mun yi yaƙi a watan Rajab, to ku gaya musu ai wannan ai muzantawan da kafirai suke yi na kashe na da abin da muka yi na aibi ko na ganin tir yaƙi a watan Rajab da muka kashe wasu, to ku kuma Allah ya mene ya muzanta muku da yin kafirci a cikin watan. Idan mu laifinmu shine mun kashe wancan Alhadrami, shine laifinmu, mutum ɗaya muka kashe, to ku kuma a watan gaba ɗaya kafirci kuka yi ma Allah, wane ya fi aibi? Mu laifinmu ƙwara ɗaya ne, ku kuma gaba ɗaya watan kafirci kuke a cikinsa. To wannan shine mumini.
Ku riƙe wannan ka'idan da kyau, haka ake son musulmi. Kar ka yarda kana musulmi a sanya ka in the defensive side, kullum kai za a kare ka, ka kare kanka. Ba haka ake yi ba. Amma ke tanada, kakkai zalunci, ka tanaji ƙarfi amma kakkai zalunci. Duk wanda ya taso maka ya san kana da kwanji da za ka iya gwadawa da shi. In ka fi ƙarfin shi, in ya zalunce ka, karama, amma kaka zalunce shi, to za a zauna lafiya. Ko kuma na biyu, idan ya aibanta ka da wani abu ne ke ganin aibi ne a gare ka, kuma da gaske ka san aibin ne, tunda kai dan adam ne ba mala'ika ba, dole za a same ka da aibi a wasu wurare waɗanda ko ka ƙi ko ka so gazawa ne, kuma dole ka yarda a matsayinka da ɗan adam. To idan wani wanda ba musulmi ba ko wani wanda ba mutumin kirki ba ya nemi makasanka da aibinka da nufin ya aibanta ka, to ka kwantar da hankalinka. In ka san aibin gaske ne, kar ka tsaya sai ka kare. Abin da za ka yi, natsuwa za ka yi ka kalle shi da kyau. In dai ɗabi'an shi ne aibanta mutane, to shi ma yana da wani aibin da ya fi naka girma. A cikin abin da ya aibanta ka za ka samu abin da ya fi naka aibin, sai ka danna mishi nashi shi ma. Kun fahimci magana? Haka Qur'ani yake. Da suka zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wanda suka bauta ma gumaka suka ci naman alade, yanzu har su ne za su yi ma annabi magana? Kaga ai ba su da magana ko? To kaga wannan shine abin da shi Abdullahi bin Jahash, shi yasa duk in ka ji shugaba a cikin mutane, to in ka waiwaya za ga yana da wasu quality da ya sha bamban da sauran mutane. Ko da fa a daban shan wiwi ne, haka wani ya faɗa mana a gidan yari, ya ce ai malam, ko a jangul kaga shugaba to shugaba ne. Kuma abin da ya sa ya faɗa mana wannan, wani ɗan ƙaramin yaro muka gani a prison malam, fitinan ne, fitinan ne, ya kashe rai sun kai kusan bakwai, kuma ɗan ƙaramin yaro tun bai kai shekara 18 ba. To shine aka zo ake cewa ai wannan shine sarkin gida. Muka ce to daga nan za mu fara da awa kenan. To tun da ya zama sarki, an ya karɓa sauran za su bi. Shi ne sai da bakinsa yake ce mana, ya ce malam, mu fa ba mu tsoron wani abu, kawai in ta faɗi ne mu ɗauki bindiga ko 'yan sanda su kashe mu ko mu kashe su, mun kashe banza. Haka ya faɗa. Ya ce wallahi shi haka yake a rayuwar shi. To amma za ku yi mamakin sai da ya zama limamin CC condemn kafin ya fita. Sai da ya zama limami na CC. Wallahi malam, gefen gidan shi duk sara ne, saman kan shi duk sara ne, gashi nan daba-daba a kan shi, duk tabbai ne za ka gani. Ya ce ai mu malam ba abin da muke tsoro a nan ne muka san tsoron Allah ba a waje ba. To shine yake kuka yake cewa yanzu dan Allah, Allah me zai yi, Allah ya fe mishi abin da ya yi a baya. Sai muka ce ai nadaman kamar insha Allah ya fiya ne a gare ka. Kun fahimci magana? To wannan shine Abdullahi bin Jahash, Allah ya kare da a gare shi, sai aika musu da wannan. Sai ko musulmai suka rinka asalin wato maida ma waɗanda suke mushrikai da martani akan cewa idan kun ce mun musulmai ƴan uwanmu sun kashe wasu a cikin watan Rajab, to kuma ai gashi nan kafirci kuke yi ma Allah a cikin watan Rajab ɗin gaba ɗayansa. Sannan laifinku na biyu, wasaddun an sabilillahi, kuna hana mutane muminai daga addinin Allah, kuna azabtar da su, za mu ji suwa suka azabtar a gaba. Sannan kuma kuna kafirce ma Allah da manzansa. Kaga su sun yi laifi ɗaya, kuskure ɗaya, sun kashe rai. Ya ce to ku gaba ɗaya kafirci kuke, ba ma ku da abin da Allah zai kalle ku ya tausaya muku, dan ba musulmai ba ne ku. Kuma a cikin kafircin har a watan Rajab kun yi kafirci. Na biyu, kun rinka azabtar da mutane, ku ba ma a lokaci ɗaya ba kuna yin wannan. Sannan na uku, kun fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Wa ya fi zalunci? Kun kori mutane daga Makka, mutanen Makka su Sayyidina Abubakar da su Umar da kaza, sai da kuka sa Makka te kunci aka fita aka koma Madina. Inda kuna da karamci, ai ba za ku fitini mutane irin wannan fitinan ba, inda ku mutanen kirki ne. To sai zamto wannan aya da muka karanta, 'yan uwa, raddi ne Allah subhanahu wata'ala yema waɗanda ba musulmi ba a gaɓoɓi har guda shida. Raddi ne har guda shida wanda Allah ya mushrikai, wanda yake nuna cewa duk abu ɗaya da suka aikata ya fi zunubin da suke zargin muminai a kansa na yaƙi a watan Rajab. Na farkonsu shine su sun halalta zubar da jini a kowane watanni, a dukkan watanni, amma suna zargin musulmi akan wata wanda yake guda ɗaya. Dan Allah ya ce qul qitalun fihi kabir, lallai yaƙi a cikinsa abu ne mai girman gaske. To amma ku kuma kun yi abin da ba haka ba. Su kuma musulmai ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi tura su, Ya tuna su ne linusratil Islam wa idhalil kufr, dan su taimaki musulunci su kaskantar da kafirci. Ba wai yaƙi ne wanda salin alin aka yi su ba. Da an bar wannan tawagan, to wanda za su zo su kashe a cikin musulmi, Allah kaɗai ya san yawansu. Ina fata mun fahimci wannan. Ina ga ko aikin soja haka abin yake. Duk wanda za a kama da cin amanan ƙasa dumu-dumu da ƙoƙarin halakar da al'umma, ba na tsammanin akwai dokan da ta ce shi ma a raga mishi. Babu shi. Kuma in har an raga mishi, to lallai ba a kishin wannan ƙasan, don gobe da yawa za su irin abin da yi. Amma duk wanda ya san tit for tat, idan ya yi za a yi mishi, to za ka ga zaman lafiya a ko'ina, a ko'ina. Haka abin yake zamanin sahabbai, haka abin yake har a wannan zamanin da muke rayuwa a yanzu. Ku kalli ƙasashen da suke kamanta adalci a wurin babin in mutum ya yi a yi masa, ka gaya suke. Arzikinsu ba ɗaya da namu ba, tsaronsu ba ɗaya da namu ba, kwanciyar hankalinsu ba ɗaya da namu ba. Ka ɗauki ƙasar da muka fi alfahari da ita fiye da kowanne, tun da ita ce ƙasar da tafi daraja a musulunci, ƙasar Saudiya. Duk wanda ya taɓa ya san sai an taɓa shi. Su ne mutanen da dukkansu, tun daga kan shugaban ƙasa har kan mafi ƙanƙantan aiki, ban so faɗi wani aikin, kila aikin wani ne ga kamar kuna ƙasƙantar da shi, amma dai tun daga mafi darajar aiki shine shugaban ƙasa har zuwa wanda ke riƙe da mafi ƙanƙantan mukami, ya sani a ransa kuma ya yarda Saudiya ta fi shi daraja. Don haka duk abin da ya sa'a ma Saudiya, sai Saudiya ta taka shi, ko ɗan wane ne shi. Har shugaban ƙasansa yana da wannan imanin, ya san yau in ya kauce, wallahi malam ba za su bar shi ba. In dai za a ci amanan ƙasan, to kuwa za ka ga abin da zai faru. Ballantana suna da kishi, suna da kishi. Bai wuce shekara ɗaya ko da wani abu ba, akwai wani yaro ɗan royal family a ƙasar, mawaƙi ne yaron, ya sa makami ya kashe wani talaka, ina ga baƙar fata ne ma. Duk in kuka hau YouTube za ku ga, ku yi searching, za ku ga abin da nake faɗa muku. Ɗan babban gida ne mai matsayi, 'yan gaban goshi a gwamnatance. Aka kai kotu, aka yi bincike, dalilai suka tabbatar kashe shi akan zalunci. Alkali ya sa date ɗin ranar da za a kashe shi. Dama haka suke yi, za su sa date saboda kila waɗanda aka yi makisan za su iya cewa sun haƙura a ba su diyya. Kaga in sun haƙura shi kenan, ko kuma kila za a ƙarasa bincike. Ya sa date, sukan iya sa wata 1, wata 2, har wata 4. Da aka sa kwanan wata, aka yi ta bi, ɗan kaza ne, in an kashe shi ai za a ga aibin kaza, za a ga kaza. Wallahi da aka zo kotu, alƙali ce, ina malam, ai ba dai a nan ba. Ya kashe, aka ce to kashe shi ko za a yi. Da me ya kisa? Aka ce da wuƙa. Ya ce shi ma yanka shi za a yi. Don haka yanda aka ji raɗaɗin wancan ransa ya fita, ya ce muna fatan in mun yanka shi Allah zai yafe mishi. Dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda aka yi ma aka tsayar ma haddi a duniya, to a lahira ba za a tambaye shi game da zunubin ba, an riga an yafe mishi. Shi yasa wannan matar da ta zina aka jefe ta a Madina, Khalid bin Walid ko daga cikin sahabbai, da jinin ta ya taba jikinsa saboda yadda ya jefe ta, sai ya ce ji wannan karuwa ko kaza, jininta ya taba ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karin ƙara jin wannan magana. Wannan matan ta yi tuba irin tuban da da za a raba ma mutanen Madina gaba ɗayan su ladan tubanta, dukkaninsu da sai sun je aljanna, saboda matsayinta da yafiyan Allah a gare ta. To wannan shine aka zo yaron nan haka aka kashe shi har lahira. To su ma wannan shine abu na farko da musulunci ya nuna cewa in suna jin cewa an taɓa wani a ashhurul hurum, to su ma kuma ga abin da suka yi. Abu na biyu shine aibin da suka aikata wanda ya fi wancan girma, sun hana musulmai shiga musulunci, suna tsoratar da su, kamar su Bilal bin Rabah. A tsoratar da mutum kana kallo, sai a ɗauko wani a sa mai wuka a yanka shi, wani a sa yara su ta jifan shi har sai ya mutu, wani a ta masa kaza, ta masa azaba. Wanda wannan ko shi yafi girman zunubi fiye da yin yaƙi a cikin wata na ashhurul hurum. Shi yasa Allah ce wa saddun an sabilillahi, hana mutane su bi addinin Allah wanda mushrikai suke yi, wannan shine mafi girman zunubi. Yanzu kun ji dalili na biyu da Allah ke ba muminai kariya. Sai na uku shine kafircin da kuka yi wa Allah da manzansa, da jayayyen da kuka yi wa Allah Maɗaukakin sarki akan saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuka ƙi karɓa kuma kuka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yafi girman zalunci fiye da yin yaƙi a cikin ashhurul hurum da kuma hana musulmi su shiga baladillahi haram, Gari ƙasan Allah. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da tawagarsa, suka hana su ko lokacin sulhun Hudaybiya, kun tuna? Suka ce sai dai a koma shekara mai zuwa a dawo. To wannan hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su shiga shi yafi girma a wurin Allah, in ji Allah, fiye da alhadraminku guda ɗaya da kafiri ne ma aka kashe shi. Jama'a, kun fahimci wannan? To sannan sai dalili na huɗu da Allah ta'ala ya kafa musu shine hana musulmai shiga Ka'aba su je su yi aikin hajji ko su yi aikin umara. Kun san shine abin da ya faru da aka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura da takarda, ya ce bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah, ko Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali ya je da takaddan, ya ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah. Suka ce a'a, ai ba mu yadda kai manzansa ba ne. Da mun yadda, dan me za mu yaƙe ka har mu hana ka shiga? Sai dai a ce min Muhammad bin Abdullah. Kai, kafiri bai da mutunci ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na Aliyu, goge wurin da suka ce a goge din. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hannuna ba zai iya ba wallahi. Ya ce ba zan iya in sa hannuna in goge, ya ce da wahala a gare ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni nuna mun wurin. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, baya karatu. Mu'jiza mai ban mamaki, daraja ne a gare shi, tawaya ne ga waninsa sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne za a jingina ma wannan ya daraja, saboda ya zo ya gagaru duk duniya, dole sai an bi shi. Ya kuma zo ma duniyan da ilimin da ba ta da shi a lokacin da bai rubutu bai karatu, dole ka yadda wahayi ake masa. Amma kan zuka ce, of course ka sa ai ni ban iya karatu ba, ban iya rubutu ba, ko ina son zama shugaban ƙasar Najeriya. Sai ka ji an ce aljununu fununu wa hadha fannun minhu. Hauka kala kala ne jama'a, ga mahaukaci guda ɗaya, ku kai shi Barnawa sakatir, kila zai samu lafiya. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan daraja ne a wurin shi, ko bai rubutu bai karatu, amma ya zo har Allah ya ce wala in sahaltahum sayquluna innama kunna, su tambaye shi game da kaza. Yanzu gashi mun ji sun mai tambaya ta 12 kenan, kuma yana ba su amsar da take daidai. Wasu abun ma ya faɗa sai bayan ba shi sannan a ga amsansu. To wannan shine a raddi da Allah ta'ala ya musu na nawa kenan? Na huɗu, na uku ko? To na huɗu shine hana musulmi shiga masallaci mai alfarma sai hajji, shine wanda nake faɗa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce masahabbai sun ce ba za a shiga ai aikin hajji ba sai shekara mai zuwa, ku yi aski, ku yi yanka, an gane ko? Ma'ana ku fita daga ihrami, an haƙura sai wata shekara. Sai na Umar da ya ji wannan magana, kai, sai na Umar, sai na Umar, kun san me ya ce? Sai ya zo ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi na'am. Ya ce alaisa qatlana fil janna wa qatlahum fil nar? Ashe mu in an kashe gawawwakin mu ba aljanna Allah ya ce za su ba? Ya ce ƙwarai da gaske. Ce to aljanna ta fi musu duniya. Wa qatlahum fin nar, in mu muka hau kansu da makaman mu muka yi raga-raga da su, ba 'yan wuta muka kashe ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka abin yake. Sai ce ya manzon Allah, dan Allah, to dan me za mu yi haƙuri? Dan me? Mana ba mu dama kawai ka ga inda za a tashi kura, mun shirya musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Menene ma'anar shirun da yayi? Maganan sai na Umar ta burge shi, amma Allah bai ce ai haka ba, ba zai yi wuya yi ba. Sai ya shiru. Da sai na Umar ya zauna ya maimaita ma nan sallallahu alaihi ji amsa iri ɗaya, zauna ji ba a ce a tafi ba. Sai na Umar yana da ƙwaƙwalwa. Wa Annabi sallallahu alaihi ya fi so duk duniya a cikin maza? Sai na Abubakar. Saboda idan dukkan duniya in ta taru, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a kawo shawara, in kaga ya saurari shawaran wani, to sai na Abubakar bai yi magana ba. Amma in dai sai na Abubakar, ƙwarai da gaske, ka karanta tarihi duka zaka gani. Malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya rubuta littafi Tamamun Tawfiq fi Sirati Siddiq. Mun yi darasi 36 a cikin littafin. Lalla kila masallacin nan za mu kare shi ko mu dawo farkon shi. To wannan Annabi sallallahu alaihi idan ya tambayan shawara, in kaga ya ɗauki shawaran wani, to sai na Abubakar bai magana ba ne. In ko sai na Abubakar ya magana, bai ma sake sauraron kowa. To shine sai na Umar ya gane hikima, sai ya ce bari ya je ya ƙaro ƙarfi, reinforcement kenan. Bari ya je wurin sai na Abubakar. Ya je ce ya Ibn Abi Quhafa, Ya Ababakar ne Siddiq ya ce, ya Umar, ya ce, alaisa katlana fil janna? Ashe mu wai wanda suka mutu a cikin mu ba aljanna Allah ya ce zai ba mu ba? Ya ce na'am. Ya ce wa qatlahum fin nar, su ko in mun kashe su wuta za su tafi? Ya ce haka maganan yake. Sai ce to dan me za mu yi haƙuri? Sai na baka ce tabbas tashi ka gani, miƙe. Suna miƙewa ce wannan maganan kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana ya Umar? Ya ce ya ji. Sai ce alhamdulillah. Me ya ce? Sai ce wallahi shiru ya bai ban amsa ba. Sai na Bakar ya koma ya zauna shi ma shiru. Kaga halin sunna ba halin sunsuna ba. Mu yanzu inda ya daɗi nan ne sunna. Eh, in za a ci tuwo mutum ya ce ai sunna ne a fara cin addajjaja a ja nama. Amma idan aka zo sunna jihadi da itali da azumi, sai ya ce wallahi ka san ina da ulcer. Sannan innamal a'malu binniyati, wai zai kawo ma hadisi saboda yana ya ji tauri a wurin. Sai na Bakar sai ya zauna. Sai na Umar hankalinsa ya tashi, ya kai goro ya kai mari, ya kai goro ya kai mari. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fahimci Umar da kyau, shi ma kuma abin da ransa ke so kenan, amma wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗin sirri, in huwa illa wahyuha, sallallahu alaihi wasallam. To shine a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi ayi aski, ayi a wannan ayi yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya jama'a, ku yi aski ku yi yanka. Ta magana ta girmama. Wannan wurin da suka zo fa an kore su ne, ba su da ƙarfi. Yanzu sun yi ƙarfi, wani na ganin ga kasuwansa can, ga gidansa na ciki, ga dukiyansa, yana so ya ga wani hali take ciki. Gashi ba su saba da Madina ba, dama sun fi shakuwa da Makka. Daga wani wata rahama da Allah ya yi ma dan adam a duniya shine duk yadda kake ganin kyan wani wuri, in dai ba mahaifarka ba ne, wallahi ka tafi sai ka yi kishin mahaifarka. Duk wurin tunda za ka je Makka ka ji kana so ka dawo gida, to ma ta gayu forget kawai. Duk inda kake sai ka ji kana so ka dawo gida. Ko aikin haji ne ku duba, in za a tafi ka ji mutum yana to jama'a in fa kun ji shiru an kira mu ne, irin wai za mu tafin nan, a ce to a yayyafe mana, wani ma sai maka halaba ka ji zan je maka ba ne, irin kai ko dai kai mahasadi ne, irin ya zo kuɗin nan ci dai ya ga ya tafi. A ce to ne kwana 40 ne zaka dace, wallahi ko mutuwa zan yi can makan. To wallahi mala ana gama aikin hajji in ka ga alhazai sun fara mafishiyar rashin mutunci, to sai a hankali, sai a hankali. Kana jin an cire ihramin nan an gama aikin hajji rab, to za ka fara tunanin wani hali 'ya'yanka ke ciki. Duk katin, duk kuɗinka sai kare a katin waya. Wai suna zuwa makaranta kuwa? Kin dai biya kuɗin bil ɗin nefa? Ba wani nan, ƙarya kake, gida kawai kake so ka da alhaji. Ba faɗin da za ka yi an gano ka. To haka Allah ya halicci mutane. Wani abokinmu ɗan Maiduguri ne, na ce kai ka tare mana a Kaduna lokacin ana ta shan wannan wahala, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Ya ce wallahi malam ko a Sambisa zan zauna, ina ƙaunar jihata. Ya ce to Allah ya ba mu zaman lafiya. Ce amin. Gashi nan Allah ya amsa mana, Allah ka ƙaro mana zaman lafiya. To shi ne fa suka taho, suna zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aski ku yi kaza. Sai suka ɗan shiru, suna nufin idan fa kana tausayin mu ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sake mu kawai kaga yadda za mu kare da su. Shi ne abin da shirin su yake nufi, ba rashin da'a ba ne, saboda sun masa da'a a abin da yafi wannan girma. Meye wannan kuma? Wannan ba rashin da'a sahabbai suka yi ba, saboda sun masa da'a da jinanansu da rayukansu. To me kuma za su kasa da'a aski? Askin ma da yake kwalliya ne, kuma sahabbai yan gayu malam masu tsafta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai hankalinsa ya tashi, sai ya shiga gida. Ya shiga gida yana zancen zuci, irin maganan da a ranka kake tunani amma kai furuci baka san kayi ba. Yana cewa ina fa tsoron kar Allah ya musu azaba. Ita kuma Ummu Salama gidanta ya shiga. Yana shiga ta gan shi sai ta gano mutumin nata. Ka san mata Allah ya musu baiwa, mata 'yan baiwa ne. Idan baiwansu na gari ne za ka ji daɗi, idan baiwansu ta hannun hagu ne wallahi sai ka fara furfura kanka balaga. Mace za ta iya saka sambatu a kan titi baka san dalili ba. Shi yasa wanda ka ga matarsa ta gasa masa aya a hannu, idan malamin islamiyya ne in ya shigo ku bashi wasu extra minti 15 kan ya shiga aji, in ba ka ba zai faffiya da 'ya'yan jama'a. Galibi haka mutane, haka mazaje suke wallahi. Wani matarsa za ta gasa shi a gida, yana fitowa sai ya zage ka. In ka san ba halin shi ba ne kawai kai haƙuri, hajiya ce can ta gaso shi, zuwa an jima zai dawo cikin hayyacinsa. To haka tsarin yake.
Sai ta kwantar mai da hankali. Kaga amfanin mace ta gari. Ta ce ba za su yi kafirci ba, ba kuma za su ki abin da Allah ya ce su yi ba. Me ya faru? Zauna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna. Ta ba shi abinci. Ta ce me ya faru? Kila muna da shawara. Mata suna da wani baiwa ta biyu. Eh, mata yan baiwa, baiwarsu ta biyu ita ce, kaga duk matsalan duniya nan da zai tada maka da hankali ya hana ka bacci, wallahi in Allah ya sa mace ta ɗauki hannu, a minti 3 za ta sa ka dariya, ta cire ma damuwa, ko da bai sha ko mun girman matsala. Mata suna da wannan baiwan, Allah ya musu, amma sharaɗi ɗaya, ya zamto matsalan ba ita ya shafa ba, ya shafi wani abu can ko ya shafi wata a waje. Don idan ita ya shafa za ta dagula ma lissafi, saboda ita wannan da take ba da shawarar nan su ne fa har da ita aka kore shi masallaci kwana 29, saboda yanzu ita aka taba sai ta dagula al'amarin. Amma yanzu da ba ita ya shafa ba, sai ta ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tausaya masa habban nan, wallahi ba ƙi suka yi ba. Ka duba ka ga tsawon tafiyan da suka yi, ka duba kai kanka fa da zaka bar maka, sai da ka ɗibi ƙasan maka ka sunsuna, ka ce ya ke Makka zan barki ne ba dan raina yana so ba. Kai da kake annabi in ka ji wannan, to su sahabbai ai sun cancanci tausayi, ga dukiyansu ciki, ga kaza. Ta ce dan Allah ka tausaya musu, wallahi baki suka yi ba. Amma ga shawara ta, tunda kai annabi ne kuma ta inda zaka gane za su yi ma biyayya, ka je ka ce su baka naka dabban kai aski kuma ka yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai maza ya miƙe, an samu solution. Yana fita, kaga mace guda ɗaya ta majalisar ɗinkin duniya gaba ɗaya. Yana fita ce, ya jama'a, ni annabin Allah ne kuma bai ce min in tirsasa ku ba, ko la ikraha fid din, tunda haka ne ku bar ragona ni zan yanka, sannan kuma zan yi aski. Yana dannana shi yana yanka malam, sai aka dinga kada raguna ana aski kawai gaba ɗaya, sai duniya ta ɗau saiti. A nan ne ya yanka guda, ya ce a bashi 100, ya danne sai ya yanka 70 da hannunsa. Sai na Aliyu na danne mai yana yankawa, yana dannewa yana yankawa. Da ya zo na 70 sai kira sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce ga wannan wukan ga yama jini na wuce, yanka sauran 30 ɗin su cika 100. Ya ce waɗannan raguna da na yanka, ya Allah, ya Ubangiji, layya ne daga gare ni da kuma duk wanda bai samu dama ba al'umma na har ya mutu bai layya ba, ni annabi ne masa. Mutanen ɗan bushiya, ku kwantar da hankalinku, ya tazuru Allah ya maka layya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma layya. Amma dai Allah ka ba mu mu ci namu, mu ci na annabin Allah, ko mu ci ladan nashi, mu ci nama a nan, shine daidai. To kun ga wannan shine abin da hana su shiga wannan masallaci, shine Allah ta'ala ya ce wannan hana annabin da kuka yi da hana sahabbansa da kuka yi a wurina ni Allah shi ya fi min girma fiye da abin da su Abdullahi bin Jahash suka yi na kuke zargin su da shi cewa sun yi yaƙi a cikin watan Rajab. Sannan sai na biyar shine fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka. Kun kori annabin Allah daga Makka, daga mahaifansa da iyalansa da masoyansa, su ne sahabbai. Wannan shi yafi girman zunubi a wurin Allah fiye da yaƙin ma da aka yi. Gara wannan yaƙin da aka kashe mutum ɗaya aka kama mutum biyu, da ku da kuka zo kuka kori annabin Allah. Shine ma'anan faɗin Allah wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Shine wannan na biyar kenan. Sai na shida, Allah subhanahu wata'ala daga cikin abin da ya goranta musu shine ai fitina na hana mutane su bi addini da yi musu azaba da kashe su da sa masu raunin imani shubuha. Mutumin da bai da ƙarfin tauhidi a zo a ce da shi to Allah ya ce akwai shi ina yake? Kaga wanda bai da ƙarfin tunani da ƙarfin imani yanzu nan sai a sa masa shubuha ko a ce kaza, to ka ce annabi kake bi, to ga annabin ya mutu, yanzu wa ke kula da kai? Kaga wannan wata shubuha ce ta rashin kan gado. Ai Allah da ya aiko shi shine yake nan, kuma da ya mutu ai ba aibi ba ne, hutu ne Allah ya kira shi ya zo ya huta. Dan ko da zai ɗauki rayuwarsa cewa ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ya ke wannan rai na tsatsiya da muka baki aiki da amana, kika cika aikin da muka baki, kin gaji yau shekaran ki 63 akin yi furfura, to dawo wurin ubangijinki ki huta, ki jira sakamako, in al'umman ka sun zo sai ka je aljanna tare da su. Ko kaga wannan daraja ne. Mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ba aibi ba ne, daraja ne. Saboda duk muminin da ya mutu a cikin imani, wallahi malam bai fatan ya dawo duniya ya zauna, ko me yake samu a duniya. Wannan kabarin rawdatun min riyadil janna ta fi masa alkhairi fiye da abin da ke cikin duniya.
Ku dai Allah ya ba mu aikin da za mu yi nagari, Allah ya dada mu, shine abu mafi wahala. To shine wannan na shida, ko tsoratarwa da shubuha da ake sama musulmi a hana su shiga musulunci. Allah ta'ala ya ce shi ya fi girma a wurina, dan ya ce wal fitnatu, ai fitinan da kuke ma mutane addinin su, akbaru min al qatl, shi ya fi asalin wato kashe rai da aka yi na alhadrami da kuke kumfan kuke jijiyan wuya a kansa. Fitinan da suka yi ake magana cikin ashhurul hurum, malamai sun magana a kansa kamar haka. Na farko, an karɓo daga Yahya bin Abi Za'ida, daga Muhammad bin Ishaq, sannan kuma daga Imamu Zuhuri, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan kawo muku yanda abin yake ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Abdullahi bin Jahash, a tare da shi akwai wasu tawaga na sahabbai, su ne waɗancan mutane 11 suka tafi domin su yaƙi Abdullahi ibn al-Hadrami a ƙarshen watan a Jumada al-Akhira. Haka a nan suka kama mutane biyu da suka tsare, muka ji su kamar yadda ya faɗa. Da suka je aka tsara wannan tawaga, suka zo suna shakkan a wani wata suka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ni dai ban umarce ku da ku yaƙi a cikin wata mai alfarma ba, kenan abin da kuka yi ba da sa hannuna ba ne. Amma sai gashi sai Allah ya saukar da aya yana ba su kariya, yana ba su kariya, yana zargin waɗancan waɗanda ba su ba. To wannan ya sa da Allah ya ce fitinan da ake faɗa sun aikata a cikin wata mai alfarma, a cikinsa ne suka samu Ammar bin Yasir suka rinka masa lalas da wuta. Wannan abin da suka yi a cikin watanni masu alfarma suka yi shi. Saboda haka idan suna jin an musu, to ai ga abin da suka yi, sun samu Ammar a wuta, sun rinka sa ƙarfe a wuta. Lalas shine a sa ƙarfe a wuta sai ya ja a ɗoɗa nama jikin mutum ko dabba. Dabba ma na mata tsakiya ko kamar doki akan yi masa. Akwai rashin lafiyar ma kamar daji ko na abu da kan fito ma mutum, Allah ka tsare mu da Allah, akan yi ma mutum irin wannan ya samu lafiya. To shi Ammar a bisa zalunci suka rinka yi masa. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cewa suna yi ma Ammar wannan, kuma suna so har sai ya bar addini. In suka yi mai wannan kuma sai su sa masa rigan ƙarfe, rigan bakin ƙarfe. Kun san black surface, bakin abu, bakin ƙarfe, duk wani abu da ke da baki, ko yadi ne ko me, is a good conductor of heat, yana ɗaukan zafi sosai. To sai su sa Ammar a jikinsa, sai kuma su kai shi rana su ajiye shi. Wallahi har nama tana gashewa a irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa, yace idan suka sa Ammar wannan dar'in, wannan rigan ta ƙarfe, yace wallahi in na zo wucewa sai in ga jikin shi, fatan shi ta koma kamar yana da cutan kuturta, yanda ta kokkona shi a jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban iya cewa komai, sai dai in ce da su sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Yace ku yi haƙuri, wato aljanna ita ce makomanku. Kuma wannan azaban a cikinta suka kashe baban shi Yasir, bai tsira ba. To idan an kashe muku Abdullahi al-Hadrami, ai ku kuka fara kashe Yasir, kuka yi ta masa azaba sai da kuka kashe shi. Ashen an muku ma ba aibi ba ne, ba laifi ba ne. Fa in untum udna, in kun sake za mu dawo, ko ba shi kenan ba? To shine wannan abu na farko da ake nufi da wal fitnatu, fitinan da Allah ke faɗa a cikin ayan, yake cewa ai fitina ta fi wancan abin da kuke zargi. Na wannan ita ce ta farko. Sannan na biyu daga cikin abin da suka yi na saɓan Allah a cikin watannin da Allah ya hana shine Sumayya, mahaifiyan Ammar ɗin. Ita ɗaukanta aka yi aka ba Abu Jahal ita, ya rinka azabtar da ita azaba mai raɗaɗi akan sai ta bar musulunci. Ina wallahi Sumayya duk azaban nan bata amsa mishi ba. Duk azaban da Abu Jahal ya mata bata amsa mishi ba, har sai da aka wayi gari ga ta fa kabiratun ajuza, tana da shekaru, sannan kuma tsufa ya nuna. Akwai wanda yana da shekaru amma na shi da lafiya da kyan jiki, haka ne ko? Akwai wanda kuma ga shekarun ga jiki ya taushi. To haka take. Tare da wannan bai dai Abu Jahal ya dinga sukanta, ya ɗauki mashi ya soke ta da shi a al'auranta, a gabanta, sai da ya fasa mata gabanta ya fita ta baya ta mutu. Wannan fa shine aikinsu, kuma sun yi ne a cikin ashhurul hurum, a cikin watanni masu alfarma da suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Fitina ta uku da malamai suka kawo ƙarƙashin wannan aya shine Umayyah bin Khalaf. Shi kuma shi ya rinka azabtar da Bilal ibn Rabah, ya rinka fitinansa addininsa, ya bar Bilal da tsananin yunwa, ya ki bashi abinci, ya bashi a tsananin zafin rana, kuma ya hana shi ruwan da zai sha. Haka ya rinka yi ma Bilal.
Har ya zamto cewan yakan ɗauki Bilal a ɗaura a ba komai a jikinsa, a ƙirjinsa, a ɗauki ƙirjinsa a ɗaura a jikin yashi mai tsananin zafi, irin yashin da kamar in kasa abu zai iya soya maka gyaɗa. Haka za a danna ƙirjin Bilal akan wannan yashi ɗin. Haka ya rinka yi ma Bilal ibn Rabah har sai da aka wayi gari ya yi ƙoƙari, Allah bai kaddara ba, sai na Abubakar ya zo ya siye shi, ya fanshe shi, ya kuma ‘yanta shi ya zama ɗa. To kaga wannan abin da suka yi ai yafi wancan fitina da suke zargin musulmi a kansa. Don haka dai waɗannan su ne misalai wanda musulunci ya kawo, waɗanda musulmai suke yi ma a waɗanda ake yi ma musulmi, wanda kuma suke musu su ne waɗanda ba musulmai ba. Wannan sai ya zamto ashe har a tashi alkiyama duk wanda zai zo ya aibanta musulmi da wani aibi ɗaya, to a tare da shi za a samu aibubbuka masu yawa waɗanda za a zo shi ma a zarge shi a kansu, wanda za a tuhume shi a kansu kuma ba zai iya kare kansa ba. A taƙaice wannan shine abin da wannan aya ta asalin wato kunsa. Kuma ashhurul hurum ɗin da muka ji a cikin ayan da Allah ya faɗa ka haramta yaƙi a ciki, watanni guda huɗu masu alfarma Allah ya faɗe su a cikin suratul Tauba. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi ko yawma khalaqa as-samawati wal ard. Sai a gaba Allah ya ce me? Minha arba'atun hurum. A cikin su akwai guda huɗu masu alfarma wanda ba a yaƙi a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guda uku daga cikin su a jere suke, su ne watan Zulqa'ada ko da Zulhijja da wanne da Muharram. Waɗannan watanni guda uku an haramta musulmi su fara yin yaƙi a cikinsu. Ku riƙe wannan fa'idan don lokaci ya zamu takaita. Wannan an haramta musulmi su yaƙi a cikinsu ibtida'an, su su fara yin yaƙin, su shiga yaƙi da kansu, Allah ya hana. Amma Allah ya halalta musu idan an faɗo musu su kare kansu. Kamar yadda a garin Makka, Makka gaba ɗayanta haram, ba a yarda a Makka ka kashe rai ba ko ka zubar da jini wani a abin da Allah bai yarda ba, kuma ba a yaƙi a nan. Sai dai idan an faɗo ma musulmi da yaƙi, ko da a masallacin harami ne, Allah ya yarda su ɗaga makami su kare kansu. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan ita ce fa'idar da ya kamata a ce mun santa. To don haka sai zamana har a tashi kiyama haka hukuncin yake. Musulmi kar su fara yaƙi a cikin ashhurul hurum. Mun faɗi guda uku a ciki. Waɗannan watanni uku, Zulqa'ada daga na ke fara shirye-shiryen tafiya aikin hajji, da wanda ke nesa zai je da kafa, da wanda zai je a mota, da wanda ke kusa kai zai je a kafa, da wanda zai je a mota, da wanda zai je a jirgi. Za ka ce yanzu da kwana 40 da wani abu zuwa kwana 50 za ka ga an fara ɗiba alhazai suna tafiya. To a wannan jigilan za su je Zulhijja gaba ɗayansa na aikin hajji, za su yi aikin hajji. Ayyamu tashrik 13 ga wata za a gama, rana na faɗi an gama aikin hajji. To yanzu me yayi saura? Shirye-shiryen komawa, jirgi, biza, wacece, mai mota. To har su koma ana son musulmi su tashi su je su yi aikin hajji lafiya, su koma gidajensu lafiya. Sai aka yarjejeniyan cewa kada a yaƙi a wata uku, kowa ya yarda. To kuma su ko a lokacin har kafiransu ba su so su saba ma addini, wanda mu kuma a yau galibi ba haka abin yake ba. Sai aka ware watan Rajab, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Rajab Mudar, mun karanta a nan ba ku manta ba, da watan Rajab na kabilan Mudar. Dan Rajab din guda biyu ne, akwai na Rabi' akwai na Mudar. To ba wanda Rabi' suka ɗauka ba, na Mudar din, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma kar a yaƙi a ciki, a yi yarjejeniya. Me yasa? Saboda ana yawan zuwa umara, da musulman da wanda ba musulmi ba duk suna zuwa umara a watan Rajab. Sai aka ce to a yadda duk mai son umara je dawo lafiya. Da haka wannan shine abin da waɗannan ayoyi suka kunsa. Yan uwa, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Za mu sake kiran account number mu na neman taimako da muke na masallaci. Mun faɗa ko ta Allah ta kawo mana blocks guda 100, ga su can a waje ko mun gansu. Kuma insha Allah ba da jimawa ba za a fara yunkurin aikin ginin wannan masallaci bi idnillahi ta'ala. Da haka muna roƙon da Allah waɗanda Allah ya ba su hali su taimaka da kayan aiki. Shine abin da muka fi buƙata farko, kayan aiki. Za mu samu kayan aiki tsakanin siminti, duwatsu, yashi ko siminti, dutse, yashi ko rodi.
Duk wanda za mu samu cikin kuɗin nan muna maraba da shi, ba lallai sai an ba da kuɗi ba. Idan an kawo, za a iya neman Malam Murtala a hannu.